Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji. Jin nishi-nishi ya sa Fahad ya juya ya ga Aisha na ta ƙyarma tana ja baya. Cikin tsoro ya miƙe yana kallon ta. Har ta kai ƙarshen bango tana jin ta jikin bango. Ta tsuguna ta ɗaura hannu biyu ta fasa tsuwa da Fahad bai san lokacin da ya kai wurinta ba. Ya riƙo ta yana, "Sorry Aisha, take it easy please." Jikinta na ci gaba da rawa, cikin rarrabuwar harshe ta ce, "Fasilat ce a kwamfuta ɗinka kake kallon pictures nata?" Ta ɗaura hannu a baki tana fiddo ido. Ya rintse ido ya tsugunna gabanta ya haɗe hannu biyu ya ce, "Ki yi haƙuri Aisha, ki saurare ni." Ita ko ko jin shi ba ta yi, tana ta tariyo maganganun Fasilat. "Har na fara son wani daban. Anty, soon dai zan yi aure ni ma na huta da kira na bazawara da Su ne maganganun da take ta tariyowa, that means tun tana da aure suke tare kuma shi ne wanda za ta aura. Ya jawo ta jikin shi yana faɗin, "Listen to me Aisha." Ta yi kukan kura ta tunkuɗe Fahad daga jikinta ta yi waje da gudu tana kuka. Ya bi ta yana kiran, "Aisha, wait please, ki tsaya kar ki fita, dare ne." Ko da ya fita har ta bar gidan, ko takalma babu bare ɗankwali. Kusan ƙarfe 10:40 tana fita ta samu mashin ta haye tana kuka da rawar jiki. Ta faɗa mai ya kai ta Malali Quarters. Mashin na ajiye ta ta dira ta fara buga gate ɗin gidansu da ƙarfi tana kuka. Mai gadi ya zo ya buɗe da ƙatuwar gorar shi a hannu. Ta banka a guje ta shiga cikin gida. Mai mashin ko tsayawa amsar kuɗi bai ba ya juya don ya tausaya mata. Ƙannenta biyu na kallo ta wuce su da gudu ta faɗa ɗakin Momi. Momi na zaune tana waya kan bed, ashe ta faɗa jikinta. Jikinta na rawa ta ce, "Momi, Momi, ki taimake ni, Fasilat ta cuce ni, za ta aure min miji." To, Momi ta riƙa kallon ta hankali tashe ta kamo fuskar ta ce, "Ban fahimta ba, ki kwantar da hankalinki sosai ki min bayani." Tana shashsheƙa ta ce, "Momi, yaya aure zai yi kuma ƙawata ce. Wallahi Fasilat ta cuce ni, ban cancanci haka daga gare ta ba." Momi ta fara tafi tana salati ta ce, "Na shiga uku ni Fa'iza. Yanzu ya zan yi ne? Ke dan ubanki har wata ƙawa kika samu wadda ban sani ba?" Ta ɗaga kai tana kuka tana jijjiga Momi ta ce, "Don Allah Momi ki ce kar ya yi auren nan. Wallahi zuciyata bugawa za ta yi, ni dai na shiga uku na, Fasilat ta gama da rayuwata." Momi ta ce, "Ke da har kina da garanti kan ƙawa da har za ki saki jiki da ita, to yanzu ga shi nan dai kina son ki ja min asara in yi rainon banza. Na saki jiki zan samu kuɗi amma kin jawo min tsiya." Kafin mahaifin Fahad ya rasu, ya mallaka mishi gidaje da filaye da gonaki da ban san adadinsu ba. Su Ramlat su uku ba za su samu rabin gadon shi ba, shi ya sa na samu na haɗa ki da shi. Dai kin ga komi dai nawa ne a ƙarshe, amma kin yi sakaci zai kawo wata ta rage min lissafi. Aisha ta ce, "Momi ki hana shi please, wallahi ba zan iya sharing ɗin shi ba da wata." Momi ta ce, "Ai ko sai dai ki yi haƙuri, sanin kanki ne na riga na saba mishi da goyon bayan shi akan komi. Yanzu in na ce a'a to matsala za a samu saboda yana iya bijire min. Gwara na yarda ɗin ya fi." Aisha ta fasa kuwwa ta ɗaura hannu saman kai, Momi ta jawo ta tana rarrashi ta ce, "Ki kwantar da hankalinki ɗiyata. Ba abin da zai faru a auren nan, ke dai ki riƙa bin shawarata sannan ki rinƙa faɗa min duk abin da ake ciki." Aisha ta ci gaba da kuka, Momi na ta rarrashi ta ce, "Dole ki haɗiye kishin nan. Ki nuna mishi kina son abun nan, kin ga zai ji daɗi ya ƙara son ki. Kuma ko ta zo ki kau da kai ga al'amuranki sai ki zauna lafiya. In kika yi haka sai ya ƙara ganin ƙimar ki fiye da da." Tana kuka ta ce, "Momi wallahi ba zan iya ba, ni ina kishin mijina sosai ba zan iya dannewa ba." Momi ta ce, "To hauka za ki ta yi duk ki sire mishi? Kowane namiji fa in dai zai yi auren nan sai ya yi ɗoki kuma yana da damar auren mata huɗu in ya so. Ki ta hauka ya daina son ki, ba haka kike so ba? Kina dai gani yadda na zauna da baban shi, komai a tafin hannuna." Ta ƙara volume na kuka, "Wallahi Fasilat sai ta yi da na sani in ta auri mijina." Momi ta ce, "Aure kam kamar an yi an gama ne. Ke dai kin yi kuskure.
Yanda mazan nan suka yi ƙaranci bare naki da kowa zai so, kika bari har ta san shi. Ki yi haƙuri kin ji? Na san komai zan yi. Ki yi haƙuri kin ji, na san ko me zan yi a kai. Aisha ta ƙara volume, ita fa in ba auren aka ce an fasa ba, ba za ta ji daɗi ba. Momi na ta bata baki amma ina. Jiki a sanyaye Fahad ya koma cikin gida, yana shiga Amira ta zo ta rungume shi tana kuka tana kiran Momi. Ya ɗauke ta yana rarrashi. Ya ɗauko key ya saka riga suka nufi gidan Momi. Tun a hanya Amira ta yi barci, shi ko yana ta saƙe-saƙe. Yana zuwa ya yi parking ya saɓi Amira a wuya suka nufi ciki. Yana shiga su Sadi suka tashi suka yi saman bene da gudu don suna jin kukan Aisharsu, a zaton su ko jibgar ta yi. Bai damu ba, ya kwantar da Amira a kan kujera yana sauraron kukan Aisha daga sama. Ya kama hanyar benen cikin sanyin jiki, dama ya san ba za a kwashe da kyau ba. Momi na ta bata shawarwari ko ji ba ta yi, tana ta kuka ya shigo ɗakin. Yana kallon fuskar Momi ya ga yanayinta, ya zauna gefen gadon ya fara magana. Don Allah Momi ki yi haƙuri. Ba zan ƙara auren nan ba ne. Ba zan ƙara auren nan ba ne don in ci mutuncin Aisha ba. Ina son yarinyar ne kawai. Momi fuska a sake amma deep down tana jin zafi. Ta ce rabu da ita ɗana, ai kai mijin mata huɗu ne. Ni na goyi bayan ka, ka je ka yi aurenka, kar ka biye wa Aisha, kishi ne ya rufe mata ido. Ya yi shiru cikin jin nauyi za a yi wa ɗiyarta kishiya amma ba ta damu ba. Ya kalli Aisha ya sadda kai ƙasa. Momi ta ce gobe ni da kaina zan je na yi wa kawunka magana. A yi komai in time, a kawo maka matarka. Ya yi shiru bai ce komai ba, sai dai yana jinjina irin son da Momi ke mishi. Ya matsa ya rungumo Aisha jikin shi yana cewa ki yi haƙuri Aisha, zan yi aure ne kawai amma ke ta daban ce. Kina da special place in my heart. Ki kwantar da hankalinki please honey. Momi na zaune na kallo, shi ya sa Aisha ba ta fuske ba daga riƙon da ya mata. Tana ta kuka ta ji hannun Momi ta tsungule ta, ta ɗago ta kalle ta. Momi ta mata alamun ta yi shiru da ido. Aisha ta ɗan rage kukan. Momi ta ce ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka ɗiyana. Ki yi haƙuri Aisha, kishi jihadin mata ne sai an daure. Ya miƙe tana jikin shi ya ce sai da safe Momi. Momi ta ce ka ƙara ba ta haƙuri please, ka kuma yi haƙuri da ita har ta sauko. Ya ce na gode Momi. Yana jin santa da ƙaunarta. Ya ja Aisha suka fita. Ya ɗauki Amira suka tafi gida. Aisha na ganin an fito ta ƙara saka kuka hannuwa biyu saman kai. Tana yi tana ɗumumuwa. Ni na bani na lalace ni Aisha, wayyo Allah. An cuce ni, an ci amanata. Yana tuƙi sai dai ya juya kai ya kalle ta yana mamakin ta. Wasu damuwar da shi take yi sam bata ba shi haushi ba. Har suka ƙarasa gida. Yana fakin ta buɗe ta banka cikin gida da gudu. Ya girgiza kai ya sako Amira ya maida ta ɗakinta ya kulle. Ya fito ya shiga ɗakin Aisha. Ya same ta tana ta wurgar da pillows tana hauka. Cikin rarrashi ya riƙo ta cikin kwantar da murya ya ce Aisha please stop all this. Kar kanki ya yi ciwo. Fasilat ba kowa ba ce in zan kwatanta ta da ke. Ina son ki sosai Aisha, kuma ke ma kin sani, ki yi haƙuri, na san na miki laifi, please ki yafe min. Kin ji my love? Ya zo zai kai kiss ta ƙwace daga riƙon shi tana kuka ta ce ni za ka ci wa amana? Ni Fasilat za ta yi wa haka? Bayan duk yardar da na yi mata. Ta ja tsaki ta yi wurin mirror ta buɗe jakarta. Ta fiddo waya, yana tsaye yana kallon ta. Ta danna wa Fasilat kira hannuwa na rawa. Wajen ƙarfe 1 ne Fasilat ta yi barci bata kashe wayarta ba. Kiran Aisha ya shigo. Cikin magagin bacci ta lalubo wayar ta kara a kunne. Ganin an ɗauka Aisha ta fara bala'i ta ce marar mutunci, marar amana. Fasilat ni za ki ci wa amana? Ki rasa wanda za ki so sai mijina? Don kina ɗiyar akuya? A zatona ke ɗiyar arziki ce ashe ban sani ba. Da ƙatuwar karuwa nake tare. Kin ci amanata kuma wallahi ba zan bar ki. Ki shigo cikin gidan sai na ci abu ta kazarki. ‘Yar iska. Fasilat tuni ta wartsake ta fara kuka, cikin kukan take cewa anty don Allah ki tsaya ki saurare ni ki ji me zan ce. Aisha ta ce ba ki da hankalin da kike tunanin zan tsaya in saurare ki, karuwar banza karuwar wofi mai bin mazan mutane. Kafin ta ida maganar Fahad da ke jin kalmar karuwar nan kamar ana zuba mishi wuta. Ya fige wayar yana jin kamar ya kai mata mari. Ta riƙo hannun shi cikin ƙaraji take cewa ka bani wayata, ka bani wayata in ƙara zagin shegiyar can.
Yanzu daɗin Amira ni za ka yi wa kishiya? Ni ce fa Aisharka. Ya zo zai riƙo ta ta ƙasan bene tana kuka. Ya zauna da ƙas kan bed ya dafe kai da hannu biyu saboda tsananin sara mishi da yake. Fasilat na jin Aisha ta kashe wayar ta fashe da kuka mai ƙarfi. Ummi da jin maganar Fasilat ta fito ta tsaye jikin window tana jin abin da Aishar ke cewa. Ummi ta tura ɗakin ta shiga ta ce, ke dama kin san matar shi ne? Fasilat ta ɗaga kai ta ce, eh, ina zuwa gidanta. Ummi ta ce, amma baki kyauta ba Fasilat. Ai wannan cin amana ne. Ya kuna tare da ita kuma ki zo ki aure mata miji? Baki kyauta ba gaskiya. Fasilat cikin jan numfashi ta ce, ni a ganina kowa da yanda Allah ya tsara haɗuwar shi da wani. Ni ta sanadiyyarta ne Allah ya sa na san shi. Bai kamata ta yi min irin wannan wulaƙancin ba, saboda ba ni da niyyar cutar da ita ko na aure shi. Ina ganin girmanta, ba zan manta alherin da ta min ba. Ummi da ke tsaye gefen bed ta ce, to Allah ya kyauta. Tunda dai kin ji kin gani, ai shi kenan, amma kin dai fara fahimtar yaƙi za ki je yi kenan. Ita kuma baiwar Allah nan ki samu bayan kwana ki kira ita kuma baiwar Allah nan ki samu bayan kwana 2 ki kira ta ki ba ta haƙuri, in Allah ya sa ta yi shi kenan. Fasilat ta ɗaga kai tana kuka, Ummi na mata kallon tausayi saboda bata san me ɗiyarta za ta tarar ba. Ta ce, ki daina kuka, ki kwanta, sai da safe mun yi magana. Fasilat ta koma ta kwanta amma ta kasa bacci, tana ta tunani. Ta yanke shawarar gobe ta je ta ba wa Aisha haƙuri su daidaita. Duk yanda Fahad ya so ba wa Aisha haƙuri ta ƙi haƙura. A ƙarshe ya bar ta falon tana ta wurge-wurge. Ya shiga ɗakin Amira ya kwanta ya jawo ta jikin shi. Tunani bai bar shi bacci ba, yana ta tunanin ita Fasilat ya take ciki yanzu. Sai asuba bayan ya yi sallah barci ya ɗauke shi, ita ko Aisha tana gama sallah ta dawo falo ta zauna har ta gaji da kukan. Sai dai azabar zafin da zuciyar da ke mata. Ta miƙar da ƙafa ta ɗan kwanta, ita ma bacci ya ɗauke ta amma ba mai daɗi ba. Tun asubar farko Fasilat ta fito tana aiki ko ta rage jin damuwa, amma ina, hankalinta ya ƙi kwanciya, tana ta tunanin me ake ciki yanzu. Ummi na ɗakin Abba dan bai fita da wuri ba. Fasilat ta yi wanka ta saka doguwar rigarta orange colour. Ta saka farin hijab ta duba wayarta ƙarfe 9 daidai. Ba tare da ta faɗa wa Ummi ba ta yi wuf ta bar gidan ta nufi gidan Aisha. Aisha cikin ɗan gajeren baccin da ta ji ƙarar doorbell tana yamutsa fuska ta je ta buɗe. Ganin Fasilat tsaye ta yi mutuwar tsaye tana jin kamar ta shaƙo ta. Ta daɓa mata wuƙa ko ta ji damar abin da take ji. Ganin ta yi tsaye tana kallon ta, Fasilat ta kutsa kai ciki tana tunanin ƙila su daidaita. Ta tsugunna gaban Aisha kanta a ƙasa ta ce, "Anty, na san ni mai laifi ce a gunki. Don Allah ki yi haƙuri, ban san ta ina zan fara faɗa miki ba ne. Tintini cewar muna soyayya da mijinki." Bata bari ta ƙarasa ba cikin tsawa ta ce, "Ke don uwarki har kin isa ki faɗa min kina soyayya da mijina? Karuwar banza kawai. Wato tun da kika gan shi kika liƙe masa ko? To ki san da sani ni da ke har abada wallahi na yi da na sanin sanin ki a cikin rayuwata." Fasilat ta fara hawaye ta ce, "Anty, ki tsaya ki saurare ni please." Aisha ta ce, "Ki maza ki bar min gida wallahi kafin in ci ubanki." Fasilat ta ɗago za ta yi magana Aisha ta rufe ta da bugu ta ko'ina ji kake fas tab dididib. Jin azaba Fasilat ta fara ihu, cikin barci ya ji ihu ya farka zaune ya kasa kunne in ya ji da kyau. Ya kasa kunne in ya ji da kyau muryar Fasilat ce ya ce, "Oh my God," ya fita da sauri. Tun a kan bene ya leƙo ya ga yadda Aisha ta haye Fasilat tana jibga ya kwasa. Tun a kan bene ya leƙo ya ga yadda Aisha ta haye Fasilat tana jibga. Ya kwatsa tsawa, "Ke Aisha!" Ko ji ba ta yi tana ta jibgar Fasilat. Cikin sauri ya sauko daga kan benen ya janye Aisha ya ɗauke ta da mari a duka kumatunta. Ji kake tas tas. Aisha ta dafe dukan kumatunta da hannu biyu tana kallon shi. Dan saura ƙiris ta kife a wurin. Cikin sauri ya tada Fasilat tana ta kuka. Ya rungumo ta jikin shi. Yana jin wani irin ciwo a zuciyar shi. Jin tana ta kuka ya ɗago ta ya fara duba jikinta. Duk ya yi ja abinka da farar fata. Ga gashin da duk Aisha ta yamutse shi cikin jin tausayi. Ya ƙara rungume ta yana shafa bayanta. Kwata-kwata kuka ya ƙi zuwar ma Aisha, ta zuba mishi ido tana ta kallon shi. Ganin yadda ya ƙwaƙume Fasilat kamar zai maida ta ciki, ya sa ta sauke hannuwa daga kumatunta. Ta yi hanyar kicin da gudu.
Ko saƙon 10 ba a yi ba ta fito da sharɓeɓɓiyar wuƙa a hannu. Ta yi kukan kura za ta soka wa Fasilat a baya. Fahad ya yi sauri ya riƙe kaifin. Aisha ta fara jujjuya wuƙar tana so ta ƙwace ta soka wa Fasilat. Shi kuma ya riƙe, kuma still yana rungume da Fasilat da ke ta kuka. Dandanan jini ya fara ɗiga ƙasa kan farar hijab ɗin Fasilat. Ganin jinin shi yana zuba amma ya ƙi sakin wuƙar. Aisha ta saki wuƙar ta ɗora hannuwa biyu a kunne. Ta buɗe baki ta saki kuka, ta yi saman bene da gudun tsiya. Fahad ya saki wuƙar ta faɗi ƙasa. Ya buɗe tafin hannun shi yana kallon yankan da ke jiki. Fasilat ta zare jikinta tana kallon shi cikin tausayi. Ta duƙa ta ɗauki kallabinta. Ta kama hannun Fahad tana nannaɗa mishi tana kuka. Shi ko kallon fuskarta kawai yake yana ganin wautarta na zuwa gidan a yanzu. Suna haka Aisha ta fito tana kuka, saɓe da Amira a wuya ta fita ta bar gidan. Duk suka bi ta da ido. Sai da ta fita Fasilat ta maido kallonta gare shi. Tana shashsheka ta ce, "I'm sorry. Ban san haka anty take ba. Na zata za ta saurare ni ne. Da na sani ban zo ba." Ya riƙo fuskarta da hannu biyu yana kallon cikin idanunta. Ya ce, "Aisha za ta iya yin fin haka. Kar ki sake irin wannan gangancin, cutie. Yanzun da ba na nan fa, wallahi Aisha har kashe ki tana iya yi saboda gaba ɗaya ta haukace." Ya riƙo jikinta, jibi yadda ta miki da jiki. Fasilat ta ƙara zubo da hawaye don ta jibgu ba ƙarya. Ta riƙo hannun shi tana faɗin, "It is hurting ko?" Ta kalle shi cikin jin tausayi. Ya rungumo ta jikin shi yana kwantar mata da gashin kanta ya ce, "It is not. Idan na haɗa shi da zafin dukan ki da Aisha ta yi." Ta kwantar da kai kan kafaɗar shi tana hawaye yana shafa gashin kanta. Ta yi breaking hug ɗin ta ce, "Zan tafi gida." Ya jawo hijab ɗinta da take ɗauke da drops na jinin shi. Ya saka mata, sannan ya kalli jikin shi daga shi sai boxer. Ya ɗago ido ya ce, "Bari na ɗauko ki na kai ki." Ya juya ya haye bene, few minutes ya dawo cikin jallabiya da keys a hannu. Ya kamo hannunta suka fito daga cikin gidan, ya buɗe mata motar ta shiga. Ya zagaya ya ja suka bar gidan. Shi dai Baba Tsoho yana ta kallon ikon Allah yadda yake ta ganin Aisha na ficewa da kuka. Ya san akwai matsala. Suna kan hanya yana tuƙi da hannu ɗaya, hannun shi ɗaya kan cinyar Fasilat. Tunda suka fito take ta ƙara zub da hawaye. Ya kalle ta ya maida kai kan titi ya ce, "Ki yi haƙuri cutie, ki daina kuka. Aisha bata isa ta hana ni auren ki ba. Ina son ki sosai fiye da yadda za ki hasaso. Kwantar da hankalinki, Aisha za ta sauko insha Allah." Fasilat zuciyarta zafi kawai take yadda Aisha ta wulaƙanta ta. Ga zafin yankan da ta yi wa Fahad da take ji kamar ita aka yi wa. Ta kalli hannun shi da ke kan cinyarta. Ta sa hannu ta rufe fuska jin kukan da ya taho mata. Ta fara yi tana jan numfashi. Fahad ya ɗauke hannun daga kanta ya shafi kanshi zuwa sajen shi. Ya fitar da iska mai zafi daga cikin bakin shi. Gaba ɗaya sun canza mishi kai. Gabaki ɗaya sun caza mishi kai. Ya ce, "Cutie, ya kike so na yi ne? Yanzu kina gani zan bari ki tafi gida kina kukan nan? Ki yi haƙuri please." Ta ɗaga kai ta jawo hijab ɗinta ta fara share hawayen da ke zubo mata. Tana sharewa wasu na zubowa. Ya girgiza kai har suka kawo ƙofar gidansu. Ta buɗe za ta fita ya ce, "Ko dai na kai ki asibiti ne ko akwai inda ke miki ciwo?" Ta girgiza kai cikin muryar kuka ta ce, "Thank you." Ta buɗe ta fita ta shiga gida da sauri. Ya ƙara murmurza gashin kanshi, kanshi na masa zafi. Sannan ya tada motar ya nufi gidan Momi. Fasilat da sauri ta shiga gida. Ummi da tun ɗazun ta duba bata ga Fasilat ba. Ta ga wurgawar Fasilat, da sauri ta fito daga ɗakin Abba ta bi bayan Fasilat da kallo. Kayan jikinta a cukuikuye, ga jini saman kan hijab ɗin zuwa ƙasan hijab ɗin. Hankalinta ya tashi, ta bi bayan Fasilat lokacin Fasilat ta yaye hijab ta haye can ƙarshen gado ta haɗe kai da gwiwa tana kuka. Ummi ta shigo ɗakin tana kallon gashin kanta a cukuikuye ta ce, "Ke, daga ina kike?" Fasilat ta ɗago tana raba ido ta fara nazarin me za ta ce wa Ummi. Ummi ta ce, "Don ubanki ba magana nake miki ba." Fasilat ta fara yarfa hannuwa tana kuka. Cikin zafin rai Ummi ta haye gadon ta shaƙuro ta cikin tsawa take cewa, "Ba za ki faɗa min ba ne don ubanki daga ina kike?" Abba ya fito daga ɗaki jin kakari da faɗan Ummi ya yi sauri ya shiga ɗaki. Ummi ganin ya yi sauri ya shiga ɗakin. Ummi ganin ta shaƙare Fasilat ya sauri ya je ya janye Fasilat ɗin yana kallon Ummi ya ce, "Haba Asiya, ki bari mana, ai ba ta haka za ki tambaye ta ina ta je ba." Ummi ta ce, "Alhaji."
Yarinyar nan har ta san ta kwasa ta je wurin saurayi ya gama tumurmusa ta ta dawo tana kuka. Jibi hijab ɗinta. Ummi ta jawo hijab ɗin tana nuna masa ta ce duk jini ne jiki. Wallahi Fasilat ta iskance tunda har ta iya bashi kanta kafin aure. Fasilat ta ɗago tana zare ido jin abin da Ummi ke cewa. Abba cikin mutuwar jiki yake bin Fasilat da kallo, duk ta hargitse. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.